Shi ya mata kamar mara lafiya. Da suka shigo gida suka ci abincin dare, bai zo ya ci abinci ba. Hakan ya sa Umma ta ce ta ɗauka ta kai mai ɗaki. Tana zuwa ta iske shi a ɗaki ya tsugunna a gefen katifa, ya riƙe cikin shi da hannun shi. Da sauri ta aje abincin ta tana, "Yaya, yaya, lafiya? Baka da lafiya ne?" Shiru yayi kafin da ƙyar ya ɗago, ya kasa magana. Kawai ya ji wani abu na tsirgashi, ya janyo ta, wurga ta yi saman katifan. Ya haye saman jikinta yana aika mata da zazzafayen saƙo. Da ƙyar ya samu ya sake ta, ya muskuta gefe, ya ƙara rufe cikin shi ya kwanta. Ɗagowa ya kalle ta, tana ta bin shi da ido. "Yaya, me ke damun ka? Baka da lafiya ne?" Da ƙyar da wata irin murya kamar mai mura ya ce mata, "Lafiya ta ƙalau. Zan iya samun lemun tsami a gidan nan?" Shiru ta ce, "Bari to in je in tambayi Umma, ban san ko da akwai ba." Ya ce, "No, kar ki tambaye ta. Da Allah in akwai ki dubo min, kuma ko da babu lemun tsamin ki ce maka min da ko da ruwan Lipton ne mai zafi." Ta ce to. Za ta fice ya ƙara ce mata, "Kada ki gaya mata ba bani da lafiya, kin ji?" Ta ce to. Cikin sauri ta fita.